Assalamu alaikum yan uwa wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka na Tafarkin Tsira. A yau in Allah ya yarda za mu yi magana ne akan hadisin ga manzon Allah yake cewa wa iyyakum bil kazibi. Wato manzon Allah ya mana kashejin cewa mu kiyayi ƙarya. Ƙarya mutane da yawa wasu ma ba su fahimci menene ƙaryar ba, ko kuma wasu ma sun fahimci ƙaryar amma ba su san ta yi kala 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 ba. To akwai ƙarerai da ba ma kula da su ba ma kula da su a zamani, musamman 'yan uwa a wannan zamanin a waya. Sun ina nan bakin Zaria Road sai in dinga ce maka wallahi ka gama ina Tukuntawa a waya. Yan uwa, kada ka zaci wannan ƙaryar ba za ta cuce ka ba, ƙarya ce. Ko kana zaune kana cewa mutum gani nan a hanya nake, abun hawa nake. Yan uwa, a kula cewa wannan fa ƙarya kace, ƙarya kake faɗa, abin da ka faɗa ba shi kake akai ba. Saboda haka kada ka raina mummunan aiki wanda kake yi, kake ganin kai ba komai ba ne a wurinka. Wata hasibuhu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kana ganin sa kamar ba komai ba ne a wurin Allah kuma babba ne. Yan uwa, da wannan nake jan hankali nake cewa mu kiyayi ƙarya a dukkanin al'amura, dan ƙarya a cikin dukkanin al'amura ita take lalata komai. Duk ita take lalata komai. Duk ƙarairayi ne duk suka jawo mutane wahalar da suke ciki. Yau da za a yi gaskiya, a kowa zai ji daɗin abin da ake ciki. Nake ganin da wannan bayani akan ƙarya nake ganin cewa yan uwa, Allah ya sa za mu faɗaka, Allah ya sa mu ribaci abin da wannan hadisi yake koya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.